أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi masu kallon mu da sauraron mu a gidan wannan TV mai albarka na Almansur, muna amfani da wannan dama a wannan sabuwar shekara ta 1443 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina. Kamar yadda muka saba isar muku da saƙonni duk lokacin da wata munasaba ta samu, domin wannan sako ya zama sanadiyar tsiran mu tare da ku duniya da alkiyama. Gashi muna cikin watan farko a cikin wannan shekara ta 1443, muna cikin watan Allah al-Muharram. Watan Allah al-Muharram wata ne mai girma mai albarka, shine farkon wata daga cikin watannin shekarar hijira, wanda shine ɗaya daga cikin watanni kuma guda huɗu masu alfarma wanda suke da fadala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum zalika ad-dinul Qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah ya ce kididdigar watanni guda 12 ne a littafin Allah tun ranar da Allah ya halicci sammai bakwai da kasai bakwai. A cikinsa akwai watanni guda huɗu wanda suke masu alfarma, guda uku suna jere da juna, shine Zulqa'ada da Zulhijja da Almuharram, sai kuma guda na hudun wanda shine Rajabu Mudar alladhi baina Jumada al-akhirah wa Sha'ban, wanda ke tsakanin Jumada da Sha'ban, wanda malamai sun yi ittifaki akan cewa da dama daga cikin su sun rinjayar watan Almuharram shine mafi fifici a cikin watanni masu alfarma. Daga cikin abin da ke tabbatar da haka, hadisin da ke cikin Sunan Nisa'i da waninsa daga Abi Zarin, Allah ya kara masa yarda, ya ce na tambayi manzon Allah tsira da manzon Allah sabbata gare shi, ayyul layli khairun wa ayyul ashhuri afdal, a cikin dare wani yanki ne yafi fadala, a cikin watanni wanne yafi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa, khairul layli jawfuhu wa afdalul ashhuri shahrullahi alladhi tad'unahu al-muharram. Ma'ana mafificin yanki a cikin dare shine ƙarshen sa, mafificin wata a cikin watanni shine watan Allah da ake kiran shi da suna al-muharram. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka darajar wannan wata saboda alfarmashi ne aka haramta yaƙi a cikinsa. Larabawa sun kasance suna girmama shi tun a zamanin jahiliya. Yana daga cikin fadalar watan al-muharram, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayanin fadalar yin azumi a cikinsa, kamar da ke cikin Sahihu Muslim daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzon Allah tsira da masa tabbata gare shi ya ce afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahi al-muharram wa afdalu salati ba'da al-farida salatul layl. Mafificin azumi bayan watan Ramadan duk a cikin azumin nafila baki ɗaya shine yin azumi a cikin wannan wata wanda yake na al-muharram. Mafificiyar sallah bayan sallar farilla guda biyar to ita ce kuma sallar da za a tashi a yi cikin dare, qiyamul layli. Dan haka saboda wannan hadisi kenan ana kwadaitar da mu dangane da yawaita azumi a cikin wannan wata na Allah al-muharram, mu kwadaitar da junanmu da iyalanmu da dukkanin abokan zaman mu baki ɗaya domin mu gudu tare mu tsira tare. To daga cikin kuma azumin da ya fi kowanne fadala a cikin wannan watan shine azumin Ashura. Ashura shine ranar 10 ga wata, ranar 10 ga wata Almuharram, wanda a wannan shekara ta 1443 zai daidai da ranar Alhamis, wanda yini ne mai ɗumbin fadala wanda Allah subhanahu wataala ya keɓantar da shi. Manzo Allah ya kwadaitar akan azumin sa kamar yadda ke cikin hadisin Abu Qatada a cikin Sahih Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi game da fadalai yin azumin ranar Ashura, yace siyami yawmi Ashura yukaffiru sanatan madiya, yana kankare, yace azumin ranar Ashura yana kankare zunubin shekara guda, wanda shi ne yinin da Allah subhanahu wataala ya tseratar da Annabi Musa, kamar yadda ke cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda, yace qadiman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-madinata, manzo Allah ya gabato garin Madina, fara al-yahuda tasuma Ashura, ya ga Yahuda suna azumta ranar Ashura, fa qala, manzo Allah ya ce ma haza, me wannan abin da kuke kalo? Suka ce yawmun salih, wannan yini ne na gari, yini ne mai albarka, najallahu fihi Musa wa bani Isra'ila min aduwwihim, Allah ya tseratar da Annabi Musa da bani Isra'ila daga makiyinsu Fir'auna. Da haka fasamahu Musa, sai Annabi Musa ya azumce shi da nuna godiya ga Allah. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce ana ahqqu bi Musa minkum, na bi ku cancanta game da Annabi Musa. Fasamahu wa amara bi siyami, ya azumce shi ya umarni da ayi azumin. Wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Dama kuma Allah ya kasance yana azumtar yinin kamar da ke cikin hadisin Aisha tare da Qurayshawa tun a zamanin jahiliya. Ya zo a cikin Sahih Bukhari kuma daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya ce ma ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ban taba ganin manzon Allah bai taharra siyama yaumin, yana kirdadan dakon wani yini wanda yake zai azumce shi, faddalahu ala gari, ya fifita shi akan wani yini da ba shi ba, illa hadha al-yawm, sai wannan yinin, yana nihin yawma Ashura, wa hadha shahra, kenan yana nihin ranar Ashura da wannan wata wanda yana nihin kenan watan Ramadan. Kenan azumi ne ba farilla ba, amma yana da fadala. Hadisin Muawiya ya nuna mana cewa ba farilla ba ne ba.
Duk da farko ana yin shi da aka farlanta Ramadan, annabi ya ce wanda ya ga dama yayi, wanda ya ga dama kuma ba sai yayi ba. Kenan ya zama sunna ne. Dan haka ana son a yi 9 da 10 baki ɗaya, saboda manzo Allah yayi rana 10, yayi niyya zai rana ta 9, kamar da ke cikin hadisin Muslim daga Abdullahi dan Abbas, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la in baqitu ila qabilin la asumanna tasi, idan Allah ya wanzar da ni zuwa shekara mai zuwa zan yi rana ta 9. Kenan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara falam yati al-amil muqbil, shekara bata zagayo ba ta tufi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya bar duniya. Da haka malamai ƙarƙashin haka sai suka ce ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama yanayi ne, kamar da wani hadisi na Abdullahi dan Abbas ya nuna. Sai aka ce mai ai rana ne da Yahuda suke girmamawa, suke da kashe matsayin Idi. Yace to insha Allah shekara mai zuwa mu za mu yi rana ta 9 da 10. Kenan da haka malamai suka rarraba, suka ce matakai ne guda uku. Mataki na farko kai 9 da 10 da 11, ka yi yawman qabla huwa yawman ba'da, wini ɗaya kafin shi ne ɗaya bayan shi. Mataki na biyu 9 da 10, kamar da wannan hadisi ya nuna. Mataki na ƙarshe wanda kuma shine yinin da ya fi fadala, shine kuma ka yi ranar 10 ga wata kadai. Insha Allah muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon azumtar sa. Wanda ya samu wannan sako insha Allah sai isar ma wanda bai ji ba. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya hada mu gidan aljanna mu da ku baki ɗaya. Allah ya sada mu da alkhairin wannan shekara, ya kare mu da sharrin da ke ciki. Ina yi muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullah.